Masu sauraronmu, barkanmu da sake saduwa a cikin tashar tamu mai suna Ƙasar Hausa. Amma idan wannan shine zuwanka na farko cikin tashar tamu, a daure a danna mana subscribe, sannan kuma a danna ƙararrawa, ta yadda idan muka saki sabon shirinmu zai zo kai tsaye. Mai sauraro na da damar bibiyanmu na shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @ƙasarHausa, Instagram @ƙasarHausa, Twitter @ƙasarHausa, Telegram @ƙasarHausa da dai sauransu. Ko kuma mai sauraro na da damar bibiyanmu na shafinmu mai suna ƙasarhausa.com. Sannan kuma mai sauraronmu, a yau za ka ji ƙasar gumin ɗan fashin dajin nan wadda aka fi sani da Bello Turji ya fusata. Za ku ji ƙasar gumin ɗan bindiga Bello Turji ya ce cin amana ce da sojojin saman Najeriya suka kai hari kan sansaninsa a jihar Zamfara. Jaridar The Cable ta rawaito cewa wani lugudan wuta da rundunar sojojin saman Najeriya suka yi a kan mayaƙan 'yan ta'addan Bello Turji. Bayanai sun nuna cewa 'yan fashin dajin sun halarci wani ɗaurin aure ne tare da Bello Turji lokacin da jirgin saman yaƙin Najeriya ya yi musu ruwan bama-bamai a wani yankin ƙaramar hukumar Shinkafi da ke jihar Zamfara. Sai dai an ce Turji ya tsallake rijiya da baya. A wani faifan audio na jaridar PR Najeriya ta rawaito cewa ƙasurgumin ɗan bindigan wanda aka fi sani da Bello Turji ya nuna ɓacin ransa kan harin da sojojin Najeriya suka yi kan mayaƙansa, yadda yake nuna cewa ƙarara wannan cin amana ce. Ɗan bindigan ya ƙara da cewa a shirye yake ya rungumi zaman lafiya mai ɗorewa, matuƙar gwamnati ba ta so ba, so zai iya komawa ya ɗauki makami. Wannan ci gaban ya faru ne a ƙasa da wata ɗaya bayan Sanata Hassan Nasiha, mataimaki ga gwamnan Zamfara, ya ce Turji ya karɓi shirin zaman lafiya da gwamnatin ta zo da shi. Nasiha ya ƙara cewa ƙasurgumin ɗan bindigan ya daina kai wa al'umma hari, ya koma kan 'yan ta'addan da suka ƙi aminta da wannan yarjejeniya. A wasu rahotanni sun nuna cewa tsagin Bello Turji ya kaure da azababben faɗa da ɗaya tsagin shugaban 'yan ta'addan wanda aka fi sani da suna Ɗan Bakwalo. Wata majiya mai ƙarfi ta ce tawagar 'yan ta'addan biyu sun ɓarke da yaƙi a tsakaninsu a ƙaramar hukumar a ƙauyen Shinkafi da ke jihar Zamfara. To, sai dai mu ce Allah kyauta. A madadin abokan ayyuka na Malam Kabiru Kebi da Malam Adam Sa'id, ni Auwal Adam da na shirya kuma na gabatar nake ce mana saduwar alkhairi.